Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 25 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 1 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. A daidai lokacin da ƙungiyar mutane 16 da ake kira da suna CNSP tare da haɗin gwiwar wasu mayagurban 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarke suka ce sun ji sun gani, ko ta halin ƙaƙa su sai sun goga ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kashin kaji ta hanyar neman gurfanar da shi a gaban kotun shari'a, saboda sun ce suna zargin shi da laifin cin amanar ƙasa ko kuma gama baki da 'yan ta'adda. Abin da ya kawo game takan da suka yi ta hanyar yin ƙumbiya-ƙumbiya, suka karya inda ba gaba, suka ci mutuncin doka da oda a ƙarƙashin jagorancin kotun shari'ar da su suka kafa ta da kansu, wadda aka san da suna Kurdeta, inda a wata ranar 7 ga watan Yunin shekara ta 2024 nan da muke ciki suka ce wai sun ɗeba kariya ga zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Abin da kenan ya kai su suna kaiwa gwabro su kai mari, hankalinsu duk ya tashi sakamakon ce musu da shari'a ta yi dosiyan Bazoum vierge ne, ba a san da irin laifin da za a tuhuma shi ba. Kamo nan, kamo can. Misali mai ƙayatarwa, mutumin gada suka kama shekaran jiya, Bubakar Umaru, député maire na Abala Filinge, wanda aka liƙa ma ƙazafin cewa wai yana cikin harkokin ta'addanci. Shi kuma kowa san yadda aka yi aka kama shi. Yana tsaye yana talho, 'yan DGSA suka zo suka yi awon gaba da shi. Bayan a kwanakin baya su Asmana Malam Isa suka ce Muhammadu Isu ya turo su, wai député maire ya taho ya bi ra'ayinsu. Ya ce ɗa shi mutu ɗa, shi baya shiga cikin harka ta cin amana. Kwanaki kaɗan da faruwar wannan al'amari sai aka ji kwatsam an ce DGSA ta Bala Arabe ta yi awon gaba da shi. Shi ramin mugunta ka gina shi gajere, don tana yiwa kai za ka faɗuwa a cikin shi. Wata rana an yi wani zama na musamman a ƙarƙashin jagorancin General Muhammad Tumba da Alhaji Mamman da Gando Zakara, tare da halartar Burema Barte da Ahmadu Umaru da Jibba Oldi, inda General Muhammad Tumba ya ce yana buƙatar su yi aiki kafaɗa da kafaɗa, ya kuma aike su ya ba su saƙon babban dogarin kwada shugaban ƙasa da aka sani da suna Cani wajen 'yan ta'adda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar da aka yi ana zargin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai gashi da rana ƙiri-ƙiri an kama General Muhammad Tumba da Abdurrahman Tchiani hannuwa dumu-dumu suna kulɗa da 'yan ta'adda. Waɗanga mutane da muka zana, Tumba ya ba kowane shugaban tawaga daga cikinsu miliyan 6 na kuɗin sefa. Kowane daga cikinsu yana tare da rakiyar mutum biyu, kenan émissaire mutum shidda. Kowane daga cikin shugaban tawaga ya hidda miliyan 1 cikin miliyan 6, su ɗauki hayan mota, su sa carburant, su tai wajen terroriste. Sa'an nan kowane shugaban tawaga yana da miliyan 2.5 nashi na ƙashin kanshi, ya je ya yi biyan bukatun nashi. Miliyan 2.5 su sai garin hulawa, su sai mai, su sai haki, su sai sukari, su kai ma terroriste, su je su isar da saƙon Abdurrahman Tchiani, in ji Muhammad Tumba. Menene saƙon da babban dogarin kwada shugaban ƙasa ya ce a je a gaya ma terroriste? Dan Allah da Annabi su shafa mu Nijar lahiya, su aje makamai, su zo a yi zaman lahiya. Waɗannan terroriste su ne su Murtala Magaji da Jakura, Saja Dunna, Ikko Shehu da Umar Jimma. Waɗanga su ne shugaban terroriste da General Muhammad Tumba ya aiki Ahmadu Umaru Da Jibbo Oldi tare da rake wasu mutane huɗu. Kowane daga cikin waɗannan shugabannin tawaga yana da shugabannin 'yan ta'addar da za ya zuwa ya je ya kai musu saƙon Abdurrahman Tchiani. Zancen nan da ake yi, ɗaya daga cikinsu ɗaya ya sha. Muna ƙalubalantar General Muhammad Tumba da kai kanka Abdurrahman Tchiani, babban dogarin kwa da shugaban ƙasa. Ku hito ku rantse da Allah da Alƙur'ani mai tsarki. Shin wagga magana da muka faɗi ƙarya ce, an yi haka ko ba a yi haka ba? A shirye muke mu amsa tambayoyi gobe kiyama gaban Allah in har wanga abu da muka faɗi kashin kaji ne muka goga muku. Idan ba a manta ba, a wata ranar Juma'a da misalin ƙarfe 6 na marece, Tchiani ya gana da wasu 'yan ta'adda waɗanda ya ba su jika 300 uku suka koma cikin dajinsu na Sarba. To yanzu shidda daga cikinsu sun dawo, an ɗauke su a matsayin repanti, da na Faransa da Ajakaca da na Makka da wasu yaransu guda uku. Tchiani, dan Allah dan Annabi, ka hito ka ce ƙarya ce. Tchiani, ka ce Bazoum bai iya ba. Bazoum yana zuwa ya je da kanshi ba saƙo ba ko ina cikin ƙasar mu ta Nijar, ya jajanta ma mutanen da aka kawo ma hare-hare na ta'addanci ko kuma ake nan ana yin abin da ake ce ma conflit intercommunautaire, ya sasanta su. Ya je ya gana da jami'an tsaro FDS, ya jinjina musu, ya kai musu saƙon al'ummar ƙasa, ya ce ƙasa tana tare da su, ya sa musu albarka, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya saurare su, ya ji koke-kokensu, a yi conseil de sécurité. Tchiani, yau wata 11 an shiga cikin na 12, kana kwance cikin ɗaki, bokaye suna maka ƙarya, an hana a yi amfani da jirage, jirage ba su da maintenance, wasu kun kai su Burkina da Mali an lalata su. Tchiani, ka yi garkuwa da Bazoum, Allah ya yi garkuwa da kai Tchiani. Jama'a 'yan ƙasa 'yan Nijar, in kuna neman mutanen da ke hulɗa da 'yan ta'adda, to yanzu mun samu biyu, Abdurrahman Tchiani da General Muhammad Tumba. Sun ce sun ƙwace, sun amshe domin su yaƙi ta'addanci. General de corps d'armée Salihu Modi, da kai da General Abdurrahman Tchiani, mi za ku hitawa ku gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar sakamakon karan aikin da aka yi ƙarƙashin jagorancin ku tsawon watanni 11, yanzu mun shiga cikin na 12, inda muka rasa mutane saboda mutum 500,000 da wasu 'yan kai tsakanin sojoji da farar hula? Sojoji ba mu rasa 689 da suka rasu ƙarƙashin jagorancin ku, tsakanin waɗanda kuka hito kuka yi communiqué da kuma waɗanda kuka yi ma turbaɗar walaƙanci da waɗanda ma ba ku yi communiqué sam sam sam. Yanzu mi za a gaya ma 'yan ƙasa 'yan Nijar cewar da kuka yi kun kawar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum daga saman kujerar mulki domin ku yi maganin ta'addanci? Muna kira gare ku jami'an tsaro FDS, musamman ma ku mayya-mayyan sojoji. Na san akwai da yawa daga cikin ku lattijawa ne, kuma lokacin da aka kitsa wannan manaƙisa ta 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta wuce, da yawa daga cikin ku ba su goyon baya. Mun san manaƙisa da kisisinar da aka yi, aka jayo da yawa daga cikin ku aka yi wannan tahiya tare da su. Don haka 'yan ƙasa suna kallon ku, ta rage a gare ku, ko ku hiddo ma Nijar hakkinta, ku hito ku taka ma Tchiani da Modi da Tumba da sauran kwambagani birki, ko kuma a'a, ku ci gaba da dulmiya, tunda da yawa daga cikin ku sun rage sun sa ga kansu cewa doguwa gare shi, Tchiani bacewa yake yi da dai sauransu. Shin Tchiani yana bacewa, ya gaza bacewa ya je ya kamo su Jakura, sai ya tura mutane suna zuwa ana halaka su? Shin Tchiani yana da asiri? Abba ya da zarumtakar da za ya yin kuzari irin na Idrisa Debi, ya je saman filin daga, ya je ya tattake terrorist tatak tatak? Ai ya gaza hitawa ya zagaya cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon shekara guda, yana cikin ɗaki kwance jibge kamar buhun dussa. Yau abin da aka yi Tasiya, in bai zama darasi ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka ba, ban san lokacin da za a yi wani al'amarin da za a maido musu hankalinsu cikin jikinsu. Tun halbin kartushin farko, Tchiani yana da labari, ya ƙi cewa komi, saboda bokaye sun ce mai ga a tada jirgi, da jirgi za a kashe shi. Modi yana da labari, bai ce komi ba. A matsayinka na jami'in tsaro FDS, kaga abin da ya faru ga ɗiyanmu, jikokinmu, ƙannenmu masu albarka guda shidda da a can cikin hannun 'yan ta'adda. Kadiba hatta Farfe da Sebe da sauran gardakwarkin da a tare da su. Kadiba ko zancen su ba ai, duk da cewa daga cikin su suka hita, su ma suna cikin CNSP. Harka ce ta kwabai ta cin amana. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.